Lamarin siyasar duniya dai na ci gaba da ɗaukan zafi, abubuwan da kuma ake tsoro suna ta ƙara matsowa kusa, wato yiwuwar ɓarkewar yaƙin duniya karo na uku. A daidai lokacin da ake ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine, yaƙin da ya shafe aƙalla shekaru 3.5 ana fafata shi, a gaɓar da ake yunƙurin yin sulhu na ƙarshe da ake ganin ka iya kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya. Sai kuma ga wata barazana ta ɓullo daga ƙasar Ukraine, wato ƙasar Rasha ta zargi ƙasar Ukraine ɗin da amfani da jirage marasa matuƙa, wato drones, ta farmaki fadar shugaban ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin. Lamarin da ƙasar Rasha ta ce ba za ta taɓa ɗaukan shi da sauƙi ba, kuma da yiwuwar ta dakata ma game da batun sulhun da ake ƙoƙarin ƙullawa a tsakanin ƙasashen biyu, kuma za ta mai da martani mai zafi ga ƙasar Ukraine ɗin akan wannan ganganci da ta yi na barazanar kai hari fadar shugaban ƙasar ta. A ɓangaren ƙasar China kuwa, wannan shine karo na farko da ta nuna fushinta tare da lasan takobin yin fito na fito da ƙasar Amurka, zarginta da ci gaba da haddasa yaƙe-yaƙe marasa ƙarshe a faɗin duniya, wanda a wannan karo ƙasar Amerika take yunƙurin saida ma tsibirin Taiwan makamai da kuɗinsu ya kai aƙalla dala Amurka biliyan 11, wanda ƙasar China ta ce barin Amerika ta saida ma tsibirin Taiwan wannan makami babbar barazana ce na tsaro a gurinta. Tana ganin cewa wannan salo ne da ƙasar Amerika ta yi amfani da shi wurin haddasa gagarumin yaƙi tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine, wanda a daidai wannan lokaci ma take so irin wannan yaƙi ya ci gaba da faruwa tsakanin ƙasar China da Taiwan, wanda har yanzu ƙasar China tana kallon Taiwan a matsayin wani tsibiri ne da yake mallakinta. Wanda a daidai wannan lokaci ƙasar China ta yi wani abu da ya ba wa duniya mamaki. A karo na farko kenan da ƙasar China ta motsa dakarun sojojinta na sama, na ƙasa, har ma da na ruwa, ta kewaye ilahirin tsibirin Taiwan ɗin tare da aika saƙon gargaɗi zuwa ga ƙasar Amurka cewa babu wani abu fa da zai ƙara shiga ƙasar Taiwan ɗin ta ƙasa ko ta sama. Ta lashe takobin kare wannan tsibiri ko ta halin ƙaƙa, kuma ba za ta taɓa bari ƙasar Amerikan ta saida ma da ƙasar Taiwan waɗannan makamai da take ikirarin cewa za ta saida mata ba. Wannan dai shine karo na farko da ƙasar China ta taɓa ɗaukan mataki na yin fito na fito da ƙasar Amerika, wato gaba da gaba, da kuma shirin ko ta kwana idan ma har yaƙi ka iya ɓallewa a tsakanin ƙasashen guda biyu. Ƙasar dai Amerika a 'yan kwanakin nan ta yi ƙaurin suna wurin hana al'ummomi zaman lafiya, wanda kowa ya sani a 'yan kwanakin nan ne dai ƙasar Amerika ta tura jiragen yaƙi ta kewaye ƙasar Venezuela, tana yi mata gargaɗi tare da tuhumarta da cewa tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke safarar miyagun ƙwayoyi zuwa cikin ƙasarta, wanda daga bisani lamarin ya bayyana ba haka ba ne. Ƙasar Amerikan kawai tana ƙoƙarin hamɓarar da gwamnatin shugaban ƙasar Venezuela ne a ƙoƙarinta na mamaye man fetur da ƙasar Venezuela take takama da shi. Da alamu dai siyasar duniya na ci gaba da ɗaukar sabon salo, kuma da yiwuwar masu mulkin kama karya lamarinsu ya kusa zuwa ƙarshe. Idan muka dawo nan gida Najeriya, har ila yau dai malamai na ci gaba da takaddama da cece kuce tare da musayar kalamai akan abubuwan da ake zargin ƙaramin ministan tsaro da aikatawa na tallafa ma 'yan bindigar daji, kamar yadda malamin addini Sheikh Murtala Bello Asada ya yi ta yi a kwanakin baya. Yadda a cikin wannan bidiyo za ku ji martani daga bakin Sheikh Sunusi Asadus Sunnah Amuri zuwa ga Sheikh Murtala Bello Asada a bisa ire-iren waɗannan tuhume-tuhume da yake ma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle.
Shin tambayan mu zuwa ga Turjin Masallaci, shin Turjin Masallaci, me yasa Matawallen Maradun ɗaya ne ciwon idon ka? Me yasa shi ne kawai matsalar ka? Me yasa shi ɗaya kake kafewa kana ayyarawa shekara da shekaru? Wai menene result ɗinka? Don mi in babu wani abu underground, me yasa? Sannan tambayar mu ta gaba, duk shekarun da ka yi kana magana akan matsalar insecurity, don Allah ka faɗa mana mutum guda da ka yi mi ka cece rai ne, mutum guda. Don Allah ka faɗa mana, ko wani naka ya faɗa mana mutum guda wanda ka ceci rai ne akan waɗannan maganganun da kake yi shekara da shekaru. Waɗi mana mutum guda, ran mutum guda da ka ceta. Waɗi muna ci gaban da ka kawo akan waɗannan maganganun da kake yi. Tsoron zagin mutane bai hana mu da gaskiya. Tsoron zargin mutane bai hana mu da gaskiya. Tsoron aibatawan mutane bai hana mu da gaskiya. Tsoron a ce mana makwaɗaita bai hana mu da gaskiya. Wallahi mu babu tsoro. Duk abin da za ku cewa gobe da mu ku faɗa, ba ka da iya zuwa gaba ga idanun mu ka faɗa.
Kuma ba ka iya tarban mu saman hanya, kai ka sani wallahi. Gani nan bari nan dukiyar uban wani. Mu ba waɗanda za a zara ba idanu ba ne. Mu ba wanda za a yi tarwa saman hanya ba barazana ba ne. Amma in mutum na yawa shege ka fasa, ga hili ga mai doki. Allah shi gafarta muna. Saƙonmu na ƙarshe. Turjin Masallaci ya tsorata. Duk yadda ba ku tsammani, ya tsorata, ya tsorata. Waton Allah subhanahu wata'ala yana halittar wasu don wasu, don maganin wasu. Wallahi duk yadda wasu ka maganganu, maganganu musu mu gabanza. Duk wani ɗan kwanya mai da zai hitowa ya mana martani, ba tashi muka yi ba. A'a, shi dai Turjin Masallacin shi. A Sokoto, a cikin local government ɗin Tambuwal Jabo, kun ga abin da ya faru. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ka tsare gaba. Allah ka tsare gaba. Sannan a Zamfara, a wani ƙauye kusa da Ɗan Sadau, kun ji abin da ya faru. Waɗanda suka rasu masu imani, Allah shi gafarta musu. Kuma Allah ka tsare gaba. Allah ka tsare gaba. To Turjin Masallaci ya zo ya hauragiya. Ya yi hauragiya, dama mun ce yana da masu gida, masu sabon sanin ɗin shi. To jiya maganganu ne da ya yi, to ta bayyana. Don Allah jama'a, wane ne gwamnan Zamfara? Dauda Lawal. Kun ji wani ya fito ya yi jaje daga cikin gwamnatin Lawal Dauda akan abin da ya faru? Akwai? To me yasa Turjin Masallaci jiya da kai ishara da abin da ya faru Zamfara, ba kai calling attention ɗin mai girma gwamnan Dauda Lawal ba, akan ya ji tsoron Allah, an kashe al'umma ta amma ya ja baki ya shiru? Alhalin Annabi na cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiyo ne, kuma sai an tambaye ku akan abin da aka ba ku kiyo. Me yasa ba ka jawo hankali ne ba in babu wani abu a ƙarƙashin ƙasa, underground? Yana daga cikin insafi, ko kana da alaƙa da mutum, in yayi daidai ka ce yayi daidai, in ya kuskure ka ce bai kuskure ba. Duk wanda muke da alaƙa da shi, na rantse muku da Allah, babu wani abun da zai yi na rashin kyauta mu ja baki mu yi shiru. In ko zai ba mu duniya, wallahi sai mun ce ba ka kyauta ba, abu kaza ba kai daidai ba. Shin ku kunna mu inda Turjin Masallaci ya ishara abin da an kai ya ja hankalin gwamna, ya ce gwamna bai kamata ba. Labarin da ke yawo in sahal khabar, gwamnan ma bai gari, yana can wajen yawace yawace ne, amma an jawa bam, an kashe al'umma ta yi, babu wani abu da ya yi. Na rantse muku da Allah, inda Matawalle ne a gwamnan zai, sai kun ji Turjin Masallaci yana caji kamar wanda ya sha codeine, ya hada da bi, ya hada da roci da daga da hori, baki da kuwa ko yana hisge hisge. Amma saboda can kun dai gane, ba sa bayyana ba ko, saboda ana jin alert, ana jin alert, ana jin alert. Shi yasa kawai dai an kai magana, an kai, kun san yana da kauda kan hankalin mutane, ya kauda kai, ya da ba ta ɗan kwakwalwarku, yana da wannan abu mun sani. Shi tambayan mu zuwa ga Turjin Masallaci, shin Turjin Masallaci, me yasa Matawallen Maradun ɗaya ne ciwon idonka? Me yasa shi ne kawai matsalar ka? Me yasa shi ɗaya kake kafewa kana ayyarawa shekara da shekaru? Wai menene reason ɗinka? Don mi in babu wani abu underground? Me yasa? Don Allah, me yasa shi ɗai? Sannan shi yanzu ya yi gwamna ya wuce, yanzu shi a gwamna. To ga wanda a gwamna kuma lokacin da yana gwamnan matsalar tsaro ta fi taɓarɓare yawa, amma ka ce wai wancan da ya sauka shi za ka ta cin mutunci. Ko Ƙur'ani ce aka tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Eh, haka Allah ke cewa. To me yasa ga wanda yanzu na cikin system ɗin ba ka taɓa shi, sai wancan, sai wancan?
Don Allah ka hito ka ba mu amsa, ko wani kai ba mu amsa. Me yasa sai shi ɗai? To lallai akwai wani abu underground, amma ko mina na wanda zai bayyana, wallahi zai bayyana. Idan aka sa haya aka kunna wuta, duk daɗewar ta mi za ta yi? Hayaƙin zai hito a gano cewa ga inda wuta take nan. Sannan tambayar mu ta gaba, duk shekarun da ka yi kana magana akan matsalar insecurity, don Allah ka faɗa mana mutum guda da ka yi mi ka cece rai ne, mutum guda. Don Allah ka faɗa mana, ko wani naka ya faɗa mana mutum guda wanda ka ceci rai ne akan waɗannan maganganun da kake yi shekara da shekaru. Waɗi mana mutum guda, ran mutum guda da ka ceta. Waɗi muna ci gaban da ka kawo akan waɗannan maganganun da kake yi. Waɗi muna ci gaba guda, waɗi muna natija guda da ta haifar waɗannan maganganun naka. Babu. To mu da ake ganin cewa in naira ta yi Allah, to mu kwamitin mu ya ceci rayukan mutane masu ɗimbin yawa. Mun ansa mutane wajen Bello Turji, mun ansa mutane wajen Kacalla ɗan Sa'adiyya, mun ansa mutane dajin Birnin Gwari, kai an ansa mutane da dama. Yanzu don Allah idan kwamitin mu mutum guda ya cece rai ne, don Allah ba mai abun a zo a yaba ba? Ba mai abun a zo a yaba ba? Shin da mu da muke ce ma Fulanin daji su tsoron Allah, su bar ta'addanci, a zo a yi sulhu da su, da shi da yake cewa ai fire for fire, shin don Allah wane ne da'awa ta yi karɓuwa a wajen Allah? Tamu. Don mi? Don mu Allah ya ba dama mun ka shiga muka ceci rayukan mutane. A ƙaddara da kuɗi muka anso su, billahi alladhi la ilaha illa huwa, mun ceci rai. Dalilin kwamitin mu, cikin ikon Allah da iyawan Allah, aka ceci 'yan matan da aka ɗauka 24 a ina? A Birnin Kebbi. Kwamitin mu, mu da ake ce makwaɗaita, in naira ta yi Allah, kaza da kaza. Duk wanda ka ji da kaza, ya fi kowa zama makwaɗaici. Duk wanda ya zage mu, to zagin ya fi dacewa ga uwa ta da uba nai. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum, ji Allah. To don Allah ku waɗi mana wace irin natija kuka kawo ku masu kawutai? Wata irin natija? Allah ce wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Mu wallahi alhamdulillah, alhamdulillah, tahaddusan bi ni'matillahi, ko ba haka ba? Shukuran la fakhara. A ce ta hanyar mu mun kuɓutar da rayuwar mutum guda, wallahi sai mu gode ma Allah. Wallahi alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi duk da kuka ji tun zan birni sun ji tsoro, wallahi sun yi shi, shi ya yi su ji tsoro. Na waɗi muku, wallahi ko kusu bai yi shi tsoro ba. Yara me? Na faɗi ba ku fahimta. To yanzu mu da mun faɗi nata'ij ɗin da aka samu, to muna so su a waɗi musu, a waɗi mana nata'ij ɗinsu, a waɗi mana. Shin yanzu ko magani kaka sha, kana ta shan magani ba a samu ci gaba ba, me ya kamata ka yi? Ka aje shi, ka nemo mi? Ka nemo wani. Idan kana kasuwanci, ka yi ta yi babu ci gaba, me za ka yi? Ka aje. Idan kana karatu wani fanni, ka yi ta yi ba ka ganewa, me za ka yi? Ka aje. Shin wai me yasa in dai kana kishin al'ummar ka, wannan hanyar da ka ɗauka, wannan mawƙifin naka ba za ka aje shi ba, mu zo mu haɗu da mu da kai mu ceci al'ummar mu? Ka yi shi ka zama shazi, ka zama shazi, eh, ka zama shazi. Wallahi duk abin da za a faɗi akan mu, wallahi ba za mu ji tsoro ba. Annabi ya ce, ala, ku saurara, la yamna'anna ahadukum makhafatun nasi, makhafatun nasi. Manzo Allah ce tsoron mutane, la yamna'anna ahadukum, kada ya hana ɗayanku an yaqula bil haqqi, ya faɗi magana ta gaskiya, idza ra'ahu, in ya ga gaskiya. Tsoron zagin mutane bai hana mu da gaskiya.
Tsoron zargin mutane bai hana mu faɗi gaskiya. Tsoron aibata wa mutane bai hana mu faɗi gaskiya. Tsoron a ce muna makwaɗaita bai hana mu faɗi gaskiya. Wallahi mu ba mu tsoro. Duk abin da za ku cewa game da mu ku faɗa. Ba ka dai iya zuwa gaba ga idanun mu ka faɗa. Kuma ba ka iya tarban mu saman hanya, kai ka sani wallahi. Gani nan bari nan dukiyar uban wani. Mu ba waɗanda za a zara ba idanu ba ne. Mu ba wanda za a yi tarwa saman hanya ba barazana ba ne. Amma in mutum na yawa shege ka fasa, ga hili ga mai doki. Wallahi duk duniya babu wanda muka tsoro sai Allah. Allah ɗaya muka tsoro. Don haka wallahi ita gaskiya sai mun faɗe ta. Sai mun faɗe ta, sai mun faɗe ta. Don haka ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Kawai wannan shine. Ka ji tsoron Allah. Amma duk sauran wasu ƴan kunya mai da za su zo su yi maganganu, mu ba tasu muka yi ba. Ba tasu muka yi ba. Ƴan kunya mai da wakkunan tutu balantana ji ƙwai ne. Ƴan kunya mai da wakkunan tutu balantana ji ƙwai ne. Duk abin da za ku faɗa, ku faɗa. A zage mu, a zagi uwayenmu, a aibata mu, a yi mi, a yi mi. Kuna zagin mu, muna ƙara lafiya. Kuna zagin mu, muna ƙara samun natsuwa. Kuna zagin mu, muna ƙara samun kuɗi. Kuna zagin mu, muna ƙara samun aminci. Mu babban abin da a gurin mu, Allah ya gamsu ya yarda abin da muke yi don shi. Yabon mai yabo ba zai dame mu ba. Sukan mai suka ba zai dame mu ba. A soke mu, mun san duk wanda ya zage mu ba akan haƙƙi ba, za a je gaban Ubangiji a muna mi, a muna hisabi. Ko? Za a je gaban Ubangiji a muna hisabi. Ko zage mu ba kan haƙƙi ba. Amma in ka zage mu akan haƙƙi kuma shikenan. Shikenan. Masu cewa makwaɗaita, makwaɗaita. Wallahi ba mu yi kama da makwaɗaita ba. Shi Turjin Masallaci ya san ba makwaɗaita muke ba. Wasu na cewa wai don mi aka ce mai Turjin Masallaci? Me yasa da yake ce ma waɗansu ku ba ku hana shi ba? Suna ne yake jewa mutane shekara da shekaru. To shi ma sunan da aka jewa mai sai ya yi mai muni. Ko ba haka ba? Sai da ka kallace mu kawai kai kacci, ba ka iya wani abu. Ba ka iya kawo ga jikinmu. Iyaka sai in mu wuce kai tsuki. Kuma cikin munafukan Allah da ka sani da an haɗu sai su akar makalla, akar makalla, akar makalla. Haka suke. Saboda matsorata ne. Don haka duk abin da za ka yi, ka yi ta yi. Ka kira wani ka yi alfahari, ka ce ka yi mana kaza, ka yi mana kaza, ka yi mana kaza. Kuma ya nuna cewa dama ba don Allah kake yi ba. Ba don Allah kake yi ba. Shikenan ladarka ta taƙaita ga waɗanda ka faɗi ma. Ko? Sai su baka lada. In an je ranar kiyama Allah ce ka tafi zuwa ga waɗannan da ka yi don su. Hal indahum jaza. Ko ba ka shikenan ta yi, Allah bai so. Bai so, bai so, bai so, bai so, bai so. Bai so. Kuma wallahi Turjin Masallaci ƙaramin mutum ne. Ƙarami ne, ƙarami ne, ƙarami kuma ƙarami. Ƙarami kuma sosai. Wallahi, abin da ya sallah ko? Qala atu biddu Fir'auna ko? Haka yawa Annabi Musa ko? Ƙwarai ko. To ba ka ga shi Fir'auna ba, ba yawa Annabi Musa gori ba. Qala alam nurabbika fina walidan. Ko ba haka ba? Gori ne mai. Dama ai duk lokacin da ka mace mutum da hujja, ka shaƙe shi ya shaƙu, ya ga no way out, to abin da zai biyo baya gori. Ai na yi mai kaza, ai na yi mai kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ai ya kawo min wani yaro, da ya kawo min wani yaro, na ba shi buhun madara, kuma cikin bayan but ɗin an kasa shi. Ƙwarai ko ya ba shi buhun madara. To amma kai Turjin Masallaci shi yaron hannu sake to bai kawo wani abu ba. Wa'anda ka ba labari na kawo ma wani ka ba shi buhun madara. Shin misa baka ba su labari shi ma ya zo ba da wani abu ba? In duniya da gaskiya. Eh? In duniya da gaskiya. Haba don Allah. Don Allah kaka zama ƙaramin mutum don Allah. Don Allah jifin nan naka da kake gani kana shi, yayi up kai yayi down. Ko ba haka ba? Mu fa yanzu mun riga mun hito. Wallahi babu shayi kowa. Wallahi mun riga mun hito. Wallahi ko wani bala'i muna tarbu. Komi. Ba muna cewa lokaci yayi ko? To Allah ta'ala shiga fita mun. Ai mun yi karatu ko? Yawwa, mun yi karatu na cikin littafi. To kuma wanga sai muka yi sabon karatu. Dama cikin karatu ake karatu. Ko ba haka ba? Kuma sako na isa bi iznillahi.
Yawa, saƙo na isa ko bai isa? Yana isa. Allah subhanahu wataala ka tabbatar da mu ga duk abin da a daidai.